Bismillahirrahmanirrahim. Kalbi, babi na 11. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku Dr. Abraham ne ya jinjina musu kai yana cewa idan aka samu donor ɗin da za ta yi matching, za ta rayu insha Allahu cikin aminci kamar kowa. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sai dai samun donor na zuciya abu ne mai wuyar gaske, saboda candidate are placed on a national waiting list. So kafin ma ta samu, time ɗinta zai iya cikawa. Haka ma donor na wuyar samu ne saboda yawanci masu donating ɗin sai waɗanda suke fama da brain injury ko waɗanda suke gabanin mutuwa. Katse Sadat ya yi da sauri da cewa, zuciyar da za a dasa mata kawai ake buƙata, right? Yes, but sai wanda zai yi matching. Mahir ne da Ammar suka haɗa baki gurin cewa za ta samu zuciyar da za a sa mata kuwa ko ta yaya ne, ko da hakan na nufin za su rasa komai. Mimi saurin kallon su dai, sai dai Dad ɗin ma bai bari ta yi magana ba, ya ce sanin su tafi da ita kawai. Dad numfashi mai sanyi ya sauke saboda a yanzu kan bai san komai ba. Bayan neman zuciyar da za ta yi wa ‘yarsa, ko ta wane ne yana so. A shirye yake barar da dukiyarsa gurin nema mata. Mahir ma a nasa ɓangaren ajiyar zuciya ya sauke, saboda a yanzu baya jin suna da buƙatar sake buɗe wani kamfanin bayan asibitin da suke nemar wa kansu zuciyar da suke buƙata. Ammar ma jiya wani sanyi ya mamaye sa, don kuwa ko da zai karar da komai nasa ne sai ya nema wa Jannat matching ɗin da za ta yi mata. Sai dai kuma saboda yanda yake da matsi da sanin son komai akan matsalar mahaifiyar tasa da ta zarsu da Jannat, yana buƙatar neman ilimi akan ciwon don sanin komai a kansa. Baya buƙatar kowa ya masa bayanin komai, da kansa yake sanin sansanin komai.
Mimi suna dawowa gida kasa shiru ce ta kalli Daddy, wanda fuskar nan take a haɗe babu alamar bata fuskar maganar ma da duk da take son yi. Wanda ta danganci cewa a haƙura a zuba ido ba tare da yin komai ba. A haka har kwanakin Jannat ɗin su ƙare. Bayan Allah ya ba su damar da za su iya samar mata lafiya ta rayu. Duk da rashin ba da fuskar sa, Mami daurewa ta ta buɗe baki ta ce masa, "Me kuke nufi da neman donor ɗin ko ta halin yaya? Desert, zuciyar mutum fa ake magana, ba wai wani abin da za a iya zuwa kasuwa a siya ba." Mahir ne ya katse ta da cewa, "Mimi, ki daina maganar zuciyar mutum kamar wani abin da ba za a iya siya ba. Kina sane yanzu ma da kuɗaɗe ana siyan mutum ko nawa ake so." Jowa ta ta masa wani kallon mamaki da takaici ta ce masa, "To waɗanda suke siyan mutanen suna siyan su ne da raba su da wani abin na jikinsu ne. Suna siyan su ne don bauta da wani aikin wahalar daban. Kada ma ka sake kawo wannan zancen, don ko ana yi mu ba za mu safarar mutane ba." Sai a lokacin Dad ya ɗago ya mata wani kallo yana mamakin zancen da yake fita a bakinta na rashin imani da nazari. Bai samu damar tanka mata ba don maganar ta ma hanya take. Safarar mutane za su fara, babu abin da ya sha masa kai. In dai sa kuɗi ake ana safarar mutane, bai da matsalar wannan. Mahir ma kallon Dad ɗin ya ga ko kallon Mami ma bata ishe sa ba, don haka ya dawo da kallon sa kanta yana cewa, "Mimi, please, ki bari zan yi handling ɗin komai yadda ya kamata ba tare da abin da kike tunani ba." Wani kallon ta sake masa kafin ta yi wa Desert ɗin ta juya ta bar falon, tana mamakin ta yaya suke tunanin neman abin da Allah ne kaɗai yake halitta ba kaman abin da suke siya ba ne. Tunda da kuɗi na siyan zuciyar da Zainab wataƙila tana raye. Ammar da yake zaune a falon bai samu shiga zancen ba saboda abin da yake karantawa a laptop. Ya dafe goshinsa da yake jin kamar zai rabe masa guda biyu saboda tunane-tunane da abubuwan da yake ji a cikin kan. Numfashi mai zafin gaske Ammar ɗin ya sauke, ya ɗago idanuwansa da suka sauya ya fara kallon Mahir kafin ya dawo da kallonsa kan da yake jiran abin da Ammar ɗin zai faɗa. "Daddy, ina son zama cardiologist. Zan fara daga farko, ina son sanin komai akan abin da ya shafi zuciyar ɗan adam." Mahir kallon sa da sauri jin zai koma baya a karatunsa da yake kammalawa. Dad kuwa ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke, wani nauyi da ya danna zuciyarsa yana sauka. Saboda abin da yake tsananin buƙata kenan a cikin 'ya'yansa. Don kuwa suna buƙatar sanin abubuwa akan zuciyar da suke nema ta hanya mai kyau da mara kyau.
Dole sai da nasu, don ba za su bari likitoci su zama su ne za su dinga sani da sanar da su ba. Mahir kuwa shiru yana nazarin zancen nasu. Saboda idan har wani siya likitanci saboda hakan matsala za ta iya zuwar musu daga gaba. Saboda career ɗinsa za ta lalace har abada da hukuncin da duk kuɗaɗensu ba za su iya kuɓutar da shi ba. Babu abin da ya fi musu irin su samu ƙwararrun likitocin da za su yi aiki da su, waɗanda daga baya ko career ɗin nasu sun lalace za su ba su kuɗaɗe masu yawa ne kawai. Su ma su kama gabansu tun da dai buƙatar su ta biya. Da haka kallon Daddy ya zauna cikin nutsuwa ya fara cewa, "Dad, Ammar baya buƙatar saura career ɗinsa akan wannan matsalar. Hakan is very risky ga rayuwarsa da Zadins gaba ɗaya. For this all, we need professionals and the best cardiologists. When we got abin da muke so shikenan, babu ruwansa da abin da zai iya biyo ba. Aiki ne da za a yi without leaving any trace, so the best. Abu ne da za mu yi. Hakan shine zai hana family ko ɗaya zama cikin aikin." Dad ma ya yi tunanin hakan tun kafin Mahir ɗin ya faɗa, saboda ba zai bari sunan Zadins ya fito ba a dukkan ɓarnar da za a taɓa yi. Amma kuma yana tsananin son wani a cikin nasu ya san komai akan hakan. In dai samun zuciya wa Jannat zai yi wuya, sai sun zaɓi ɓoyayyar hanya mai datti. Ammar cikin tsananin son karantar duk abin da ya shafi zuciyar ya buɗe baki ya ce, "Idan har za mu samu abin da muke so daga baya sai a yi tunanin yadda za mu fita clean, but Daddy, I really need to be a cardiologist. Ba a kan Jannat kaɗai ba, har akan wadda za mu samu gaba a family mai wannan ciwon. Mu rasa mom, we cannot a." Kasa ƙarasawa ya saboda ma ba zai iya tunanin rasa Janna ba. Mahir ma cikin dagewa da nasa zancen ya ce masa, "No Ammar, ba zai yiwu ba. Ba lallai sai ka yi karatun ne zai sa mu sami yadda muke so ba. Ba ma fatan ma har ka kammala karatun naka ba a sami yadda ake so ba." Hayaniya ce take neman tashi a tsakaninsu duk da Mahir ɗin yana gaban Ammar ɗin. Amma Ammar ɗin san bai da niyyar fasawa saboda ji yake yi ko bayan rasuwar mom ɗinsa to tabbas yana son karantar ciwon da ya ajalinta. Saboda ya ji irin azabar da ta shiga a lokacin jinyar tata da yanayin da ya gani. Sai dai ya kalle ta a kwance ba ta ciwo komai, ciwo ne kaɗai yake cin da ba ta iya ko hayaniyar azaba. Haka ma a yanzu da Jannat take cikin irin wannan yanayin, babu wanda ya san abin da take ji sai Allah da ya ɗora mata ciwon. Dad shiru yana sauraron su, kansa yana sarawa yana shiga cikin nasa tunanin maganar kowannen nasu. Saboda idan har suna son fita clean kamar yadda Mahir ke cewa, dole sai Ammar ya shiga ciki don kada doctors ɗin da za su yi amfani da su su yi musu wata hanyar dragging ɗin nasu, don haka duka biyun za su yi. Ammar zai yi karatu amma ba a ƙasar nan ba, haka ma duniya ba za ta san asalin professional ɗinsa ba. Shiru suka yi jin abin da Daddy ya faɗa. Mahir shiru yana juya zancen, Ammar kuwa bai damu da komai ba idan har zai samu abin da yake so. Ammar bai tsaya jin wani sabon zancen ba, ya fice daga falon ɗauke da laptop ɗinsa yana fidda wayarsa don waya. Mahir Dad ya kalla wanda ya riga ya gama maganar tasa, don haka babu damar cewa komai. Shi ma miƙewa ya zai fice, Dad ya ce masa, "Ka tabbatar an samo masa admission da komai a taƙaice ba tare da buɗe identity ɗinsa sosai ba." Numfashinsa ya sauke a hankali kafin ya ce, "Yes Dad." Ya juya ya fice yana fidda wayarsa shi ma don ya sake kira. A tsakanin su ukun aka bar zancen, Mami da Salim ba su sani ba. Sai Daddy Mahmud wanda ya karɓi ragamar karatun na Ammar ya ce Mahir ya bar masa komai. An saka ta a waiting list na neman donors a ƙasashe daban-daban. Duk sun zuba wasu irin kuɗaɗe sun saki akan duk inda aka samu a ba su. Saboda akwai waɗanda suke gabansu duk da dai babu yawa. Amma samun ne yake da wuya. Saboda da yawa suna rasuwa ne ba tare da sun samu donors ba. Wanda ciwon ƙaddara ne, ba kowa ne yake tashi ba. Samun donors na zuciya abu ne mai tsananin wuya da haɗari. A ɓangaren ita Jannat ɗin, a hankali a hankali ta tashi daga yarinya mai walwala da farin ciki ta koma yarinyar da take rayuwar natsuwar jiran cikar kwanakinta ta rashin walwala. Haka ta koma shiru-shiru, kwata-kwata ba ta iya hayaniya ko sakewa a cikin mutane. Wani irin tsaro ne mai ƙarfin gaske ake bata saboda a ko'ina tana iya yin collapsing, shi yasa a duk inda za ta yi akwai cikin tsaro take, babu ɗaga ƙafa.
Nurse aka ɗaukar mata wadda duk inda za ta tare suke tafiya. Damuwa da rashin walwalar da take ciki wanda ya sauya rayuwarta. Kwata-kwata ya saka ciwon yake yawan tasan mata ya kuma fara nuna wa duniya. Saboda ta ƙanƙance kwata-kwata ba ta girma ko ƙara jiki. Sai haske da take yi wanda hakan ya ɗaga hankalin familin da suka sake duƙufa a gurin neman donors ta ko'ina, amma babu labari. A hankali a hankali aka daina kai ta makaranta saboda ba za ta iya ba. Suna ji suna gani aka tattara karatunta aka ajiye, ba ta fita ko'ina. Haka ma kwata-kwata sun ɓoye ciwon nata da matsalar tata ga duniya. Iya doctors nasu ne kaɗai suka sani, sai nurses ɗin da suke family ɗin. Rayuwarta ta tashi daga 'yar gata ta koma abar tausayi. Saboda karatu malamai aka ɗaukan mata a gida suke zuwa suke koyar da ita. Shi ma ba a wani jimawa ake bari saboda yawan gajiya da take yi. A ɓangaren Ammar kuwa yana inda yana karatu sosai, baya ji baya gani, ya tattara komai ya ajiye, karatun yake yi sosai babu wasa. Ya duƙufa gashi da ƙwaƙwalwa kuma ya ƙwallafa rai da dole sai ya zama sai ya samu haske akan karatun nasa. Salim Zad ma yana makaranta yana karatu, don haka sai ya zama na gidan daga Mimi sai su Dad. Su ne suka rage suna kulawa da Jannat ɗin wadda kallonta kaɗai yake karya zuciyoyinsu. Mahir sosai ya dage yana kulawa da companies ɗinsu, yana bin very step na Dad da kuma Daddy Mahmud wanda yake yawan zuwa duba Janna. A Najeriya kuwa aikin babban asibitin da ake ginawa ya yi nisa wanda suke tunanin dawowa Najeriya neman donors. Idan an kasa samu a ƙasashen da suke ta nema. Lokaci ya ja babu wani haske ko sauyi daga ciwon Jannat. Wanda zuwa lokacin ita kanta ta cire rai daga rayuwar kwata-kwata. Gashi shekarunta sun ɗan ja, tana gani abokan karatunta suna nisa a karatu suna tafiya lafiya. Tana zaune ita kuwa a gida a killace ba ta taɓa samun fita. Saboda duk abin da take so ko take buƙata a gida ake gabatar mata da shi. Ta ɗebi shekaru a cikin rashin walwala da farin ciki bare sakewa. Tsaron da ake bata yayi yawan da ya ƙarasa kashe mata sauran rayuwa da hope ɗin da take da shi. Ta rasa shekarun walwalar ƙuruciyarta a tsare cikin ciwo da tsananin tsaron iyayenta. Ta taso bata san me rayuwar duniyar waje take ciki ba. Bata san yaya ake walwala da nishaɗi ba. Tsaron da ake bata ya koma tamkar horo a rayuwarta da ta mutu. Tana ganin irin faɗi tashi da matsanancin ƙunci da rayuwar ɗacin da ahalinta ke yi saboda nemar mata kalbin ɗin da za ta rayu. Don haka take ganin kanta a matsayin baƙi da mummunar ƙaddarar ahalinta. Ba ta kawo musu farin cikin da suke fatar ta zamar musu ba. Ta zama mummunar ƙaddarar da ke ƙuntata kowane ɗan adam da yake cikin family ɗin nata. Ta cire rai daga rayuwa duniyar take son bari Allah ya ɗauki rayuwarta ta huta da ƙunci da ciwon da take ciki. Su ma su huta da gwagwarmayar da babu tabbas. A lokacin da ta cika shekaru 16, Ammar ya gama karatunsa ya dawo a matsayin cardiologist doctor. Sai dai hakan bai sauya komai ba. Don kuwa har lokacin ba a samu donors ba. Duk yadda suke so su saka farin ciki da walwala a rayuwarta sun yi, amma babu haske ko kaɗan. Saboda ta riga da ta saka kanta a duhu da ɗacin da babu fitowa. Hakan kuma yana tsananin ƙona zuciyoyinsu. Don haka Mimi ta dinga ganin ta nuna musu su haƙura su bar wa Allah a jira lokaci kawai. Wanda yana kusa tun da ciwon nata ya yi nisan da yanzu baya iya yi. Ba iya ƙunci kaɗai ne ke da baibaye da ita ba, har da ciwo. Saboda ta yi weak sosai, ba ta da kuzari kamar kowa. Dr. Abraham ne kwatsam ya kira Daddy kai tsaye sanar da shi suna da wata patient da ta yi nisa kuma yana saka ran zuciyarta ƙila za ta yi matching. Dad na jin hakan, dama ba ƙananan kuɗi yake sakarwa Dr. Abraham akan a samar masa da zuciyar koda ta patient ɗinsu ne idan aka ga sun yi nisa. Akwai patient biyu da Dr. Abraham ɗin ya sanadin mutuwarsu saboda zuciyarsu. Sai dai rashin sa'ar da aka yi, family ɗinsu ba su yarda su yi donating zuciyarsu ba. Wani daga ƙarshe suke mutuwa a banza ba tare da an samu an cire ba. Wannan karan ma Dad numfashi ya sauke yana cewa, idan ka tabbatar wannan ɗin zai yi matching, ka yi treatment ɗin patient ɗin, ko nawa ake buƙata za a biya ya warke.
Ka sallame sa, za mu bibiye su mu samu heart ɗin. Daga baya, saboda su ma ana magana, ko ya yi nisa ba za su yadda ba. Idan har zai yi, ka tabbata a nemar masa lafiyar kawai. Ajiyar zuciya Dr. Abraham ya yana yadda da shawarar ɗin. Saboda tuni suka gama da rayuwar tasa ta hanyar saka shi a cikin jikinsu. Kuɗi ne kawai yake ɗauka, dukkan Zadins ɗin ne. Shi ma don haka babu abin da baya musu. Ammar na jin an samu wanda za ta yi matching ya kasa nutsuwa, da kansa ya rinka taimakawa da family ɗin yaron da kuɗaɗe sosai. Yana shiga jikinsu, su kuwa sai suka aminta da shi saboda yadda yake da kwarjini da kwantar da kai. Dr. Abraham ma kulawa da sakewa ya rinka yi da su a matsayin caring doctors. Yaron bai da uba, mom ɗinsa ce kawai, sai sister ɗinsa guda biyu 'yan asalin Ethiopia ne. Familin Nuhan da Zadins kusanci ne da ƙauna mai ƙarfi ta shiga a tsakaninsu da Dr. Abraham. Wanda ya nuna wa family ɗin Nuhan Zadins na da tsananin tausayi ne kawai da son yara. Saboda ba su da yara sosai, shi yasa suke taimaka musu sosai. Duk da su ma suna da nasu kuɗin. Amma saboda son kusantar Zadins ɗin da kuma burin ganin 'ya'yanta mata sun samu shiga Zadins ɗin, sai mahaifiyar Nuhan ɗin ta sake da su ta sake shiga jikinsu sosai. Mahir kuwa da ɗaya ‘yar ta yi amfani ya san komai na family ɗin da ƙarfin da suke da shi, wanda ko zai iya kawo musu matsala. Nan da nan ya gama sanin komai nasu, ya fahimci ba su da wani power ko hanyar samun power. Don haka sai ya janye mata. Duk kusancin da suka samu, familin Nuhan ba su san Zadin na da wata ‘yar ba. Saboda kwata-kwata sun ɓoye wa duniya ita tuntuni. Nuhan ya ji sauƙi sosai saboda taimakon su Dad ɗin da suka zubar da kuɗi sosai a kan Nuhan ɗin a sama masa lafiya. An sallami Nuhan ɗin ko wata 2 bai rufa ba Daddy Mahmud ya zo ƙasar. Kwana 4 da zuwansa aka kira familin Nuhan aka sanar da su. Ya samu mummunan accident da sabuwar motar da Mahir ya masa kyauta ana ta murna. Irin yadda accident ɗin ya kwata-kwata ya yi damage, don haka su Mahir ne kawai da family ɗinsa. Tunda sun zama ɗaya aka yi asibitin Dr. Nuhan da shi. Suna isa aka yi ciki da shi cikin gaggawa tare da Amar wanda yake cikin likitocin da za su ba su taimakon gaggawa. Babu tausayi babu komai Dr. Abraham ya shiga tiyata da shi tare da Ammar. Da babban ɗan Abraham ɗin wanda yake ƙwararren likitan zuciya. Zuciyar Nuhan suka cire wadda take ta bugawa a hankali a hankali, suka ɗinke sa tare da gurare da dama a jikinsa. Saboda munanan raunukan da ya ji, har ma da inda bai ji raunukan ba sun yayyanka sun ɗinke. Saboda hana na ƙirjinsa ya zama daban. An fito da Nuhan wanda bai yi surviving ba, ya rasu tun a gurin aiki suka rubuta. Take mahaifiyarsa ta yanke jiki ta faɗa a gurin, haka ma sister ɗinsa. Dole su Mahir ne suka yi komai tare da saka hannu a takardun karɓar gawar da sauran formalities. A cikin ƙanƙanin lokaci aka yo asibiti da Janna, wadda daman komai an mata a shirye take don karɓar donor ɗin. Abin da ba su sani ba shine su suna nasu, Allah yana nasa.
Humra, original humra, wato Nurul Kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko, mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta, wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta, tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan Nurul Kalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce boga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan Nurul Kalbi da kika gani, wannan humra ta Nurul Kalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suni ƙanshin ki, sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta Nurul Kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta Malikin Nasu ƙafa 7, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna.
Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta Nurul Kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.